Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Ɗan Hakin da Karena, wadda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda ɗan sosa kai Suleiman ya yi, sannan ya ce, "Daddy, ba mu sasanta da ita ba gaskiya. Last 2 weeks ma ta yi aure, to Allah ya kawo ta gari." To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Amin amin Daddy, Suleiman ya ce a hankali. Na ka samu aiki ne kuma mai tsoka, shi yasa na tambaye ka kuna tare da ita. Sai a je a yi magana da manya su shigo ciki. Haka ne, very soon zan samu wata insha Allah. To Allah taimaka, Daddy ya ce yana ɗaukan wayar shi yana duba abu can ya ce, kaga duba min message ɗin nan, ni dai ban gane kanshi ba. A musayar wayar Suleiman yana duba text ɗin. Daddy ya ci gaba cewa tun last 2, 3 weeks ago suka turo min, ni ban gane ba. Zama Suleiman ya gyara ya ce, "Daddy, wannan ai sunan association ɗin da ka sa business ɗinka da su ne a Ghana." Eh, na gani, ai ban san inda suka dosa ba ne. Ina zuwa, Suleiman ya fita da sauri. Laptop ɗinsa ya ɗauka daga ɗakin shi ya dawo ya zauna nan ya shiga link na association ɗin. Sosai ya yi bincike har ya gano bakin zaren, ashe problem sosai aka samu, sai last month suka daidaita komai. Duk wanda ya sa business da su sun sai da suka maida mai kayan shi, shine suka turo text. Ka yi bincike za ka ga zaɓi, in kana son ci gaba da business da mu kawai za ka turo da bank ɗinka kan ka sa hannu a business ɗin, akwai duk wani information a kanka. In kuma ka daina business da su, za su turo uwar kuɗinka da kuma riba ɗinka da ka samu a yin business da su na farko. Ai Suleiman bai jira tambayar ra'ayin Daddy bai tura. Daddy ya bar business da su. Kankace kasancewar phone ɗin Daddy na hannun Suleiman ɗin. Bai minti 8 ba alert ya shigo wayan, uwar kuɗi da kuma riba ɗin Daddy ne na kayan da suka saida masu musu daga can. Sujjada Suleiman ya yana cewa Allahu Akbar, ganin haka yasa Daddy shi ma ya sujjada yana cewa Alhamdulillah, ba tare da ya san dalilin da yasa Suleiman ya yi hakan ba. Ɗagowa Suleiman yana wani murmushi sannan ya ce, "Daddy, kaga ikon Allah ko? Daddy, kaga amfanin ansar kaddara mai kyau ko mara kyau da hannu biyu. Allahu Akbar. Allah mai girma da ɗaukaka, mai juya al'amura a duk sanda ya so ya kuma ga dama." Wannan haka yake Suleiman, haƙiƙa duk wani abu da ya kauce hanyar Allah ne, Allah ya ce yana cikin masifa da bala'i. To sai Daddy, kaga dai kuɗinka da ka rasa, Suleiman ya ma Daddy bayanin komai. Ganin har kuɗaɗen sun fito har da ribar kayan da suka sayar ma, wani kabbara Daddy ya yi gami da hamdala. Allah gagara misali, Allah mai girma da rahama, Allah na gode ma. Alhamdulillah, alhamdulillah, kalmar da Daddy ya yi tunanatawa kenan. Alwala suka ɗaura suka yi raka'a biyu ya ƙara yi ma Allah godiya, nan suka ɗan ƙara shawara kana Suleiman ya bar wajen Daddy cikin farin ciki. Sai da suka dawo daga masallaci suna zaune dukkansu a babban falo suna cikin cin abinci. Bayan sun kammala ne Daddy ya yi musu bayanin komai, su ma kabbara kawai suka yi ta yi gami da yi ma Allah godiya. Nasiha sosai Daddy ya yi musu, a ƙarshe ya musu addu'a gami da sa musu albarka. Inna ma nasihar ta yi kuma yi musu da sa musu albarka. Wannan rana kowa cikin farin ciki ya yi mara misaltuwa. Nan dai Afifa da ta ɗau waya ta kira Afra da Fati tare da su duk bayanin Daddy ya yi. Sannan ta kira ya Musi da ya Abdulnasir ma ta sanar musu, su ma a side ɗinsu murna suka yi sosai da yi ma Allah godiya. Kankace mai har sun zo yi ma Daddy murna. Daddy sai sa musu albarka yake. Ranar Suleiman ya koma Abuja, Musi da Fati ma haka. Dan Momi shi duk ta damu wai ya dawo da ita. Har aka rabu cikin farin ciki. Suna barin gidansu Afra gidansu Abdulnasir suka yi. Ummi ce ita sista Anti Murja sai Anti Baraka suna hira. Kin ganni ba na ce muku ba yanzu ba sai ku iya ganin su. Ummi ce tana murmushi. Ai ka kawo ta da kanka. Ka hutashe mu cewa Anti Murja. Ita Afra murmushi ta yi tana gaida su cikin sakin fuska suka amsa gami da tambayar ta ƙarfin jiki ta amsa alhamdulillahi. Ni ban gane ba, na kawo ta da kaina kamar ya, Abdulnasir ya ce yana kallon Anti Baraka. Dama ko ba ku zo ba, yanzu za mu tafi da ita. Ina cewa wata na bakwai take ta shiga, za ta shiga na takwas. Anti Baraka ta ce, to wallahi, to waya kai ta ina, gidan nan za ta zauna yanzu, ka gane ko?
Ummi ta ce tana kallon shi. Eh, na gane, ya ce a hankali. Da kyau, sai ka koma ka haɗo mata duk kayayyakinta da shopping ɗin da kai. To amma gobe za ta koma makaranta fa. To sai aka ce kuma a nan ma ba za ta je ba ko? Kai me yasa na ga ko kawaici ma baka da shi? Anti Murja ta ce. Bar shi kar yayi kawaicin, nan dai za ta zauna har ta yi 40. Ni ma tafi, Ummi ta ce. A ashe ni ma nan ɗin zan dawo kenan, Abdul Nasir ya ce yana ficewa daga falon. Dariya kawai suka yi. Afra kam wajen Humaira ta shiga don sai gobe za su koma makaranta. Amma ita sai Laraba za ta koma. Babu yadda ta iya, haka ya kwaso duk abin da Afra za ta buƙata ya kawo gidan. Shi ma ya koma ya ɗauko nashi don shi ma zaman zai yi. Abba kam shi zamansa ma daɗi ya mai, kullum yana ganin sa. Abdul Nasir ke ta kai ta sukul, direba ya ɗauko ta. Bayan la'asar kuma ita da Humaira su je su fita. Haka suka yi ta fita kullum har ta koma makaranta, ita kuma sai weekend in ta zo. Da sai ne suka ji Afra na gidan surukanta sosai suka yi murna, duk sati suke zuwa duba ta. In za ta je awo asibiti kuwa har da Ummi ake zuwa, sosai Ummi ke kula da ita kamar me haka Abba. Anti Barka da sauran 'yan uwa, Anti Rabila ma kullum cikin bidiyo call suke. Abdul Nasir kan babu kunya shi ma ko a gaban waye. Afra na jin daɗin gidan sosai. Hafiz kam kullum sai ya zo don wani irin mugun shiri suke yi wanda ko da ya Suleiman da Abdul ba su yi irinsa ba. Don Hafiz ya nutsu sosai yanzu. Haka restaurant da Afra za ta buɗe komai a hannunsa yake. Cikin wata ɗaya komai ya canza, ci gaba, buɗi da ɗaukaka duk ya same shi. Dan sana'ar da ya koma na shinkafa kuma wannan karan sosai Hafiz. Don su wannan sosai Allah ya sa mai hannu. Ganin Hafiz suna ɗan business da Abdul ya sa Dadi ya ƙara musu jari sosai, suka yi murna gami da addu'a. Yawan zuwan gidan da Humaira ke yi amso saƙo in ta dawo weekend ko zuwa hira wajen Inna ya sa ya Suleiman ya ganta ya kuma yaba da Humaira. Akwai nutsuwa da tarbiyya, sannan ga iya gayu da wayewa. Su Dadi sun tare suna tare a sabon gidansu da ke nan Marafa. Da sati ɗaya Afra ta haihu baby boy. Ba wani wahala ta sha ba, murnar da suka yi Allah ne kawai ya san iyakarsa. Dan faɗa ma ɓata lokaci ne, kafin ka ce me ‘yan Katsina sun iso, amma wajen Momi suka sauka su da suka zo barka. Haka familin Mami ga ‘yan Adamawa dangin Ummi da Abba, ga ‘yan uwa da abokan arziki. Dadi ya zo ya ga yaro ya kuma sa mai albarka, Inna kuwa ba a cewa komai, ba a bar ‘yan BBD Nobel ba. Fati ma cikinta ya girma dan ya kai wata 5 ya kuma shiga na shida, ta yi kyau sosai a banta. Zara kam ta haihu baby girl. Abba da kanshi ya sa ma jariri suna Ahmad. Ranar suna kan Momi da Mami taron su daban suka yi, kuɗi ya yi kuka don komai an tsara shi irin na masu hali. Haka gidan Ummi ma da ‘yan uwanta. Naira ta yi kuka, an ci an sha an kuma sha hotuna. Mai jego ta yi kyau sosai ta sa kaya, haka dai taro ya tashi lafiya, kowa na son barka tare da abubuwa aka raba musu masu ƙayatarwa. Haka Afra da Ahmad sun sha kaya sosai wanda ba zan iya faɗa ba. An yi suna da kwana 5 Abdul ya wuce camp ya bar business wajen Hafiz. Kaya ake turo musu daga Dubai, daga China, na maza da mata, sannan sai material na maza da shadda. Afra na samun kula fiye da tunanin mai karatu don Ummi sosai take kula da Afra. Haka Anti Baraka, Anti Murja, Momi kan ba a cewa komai. Kafin su yi 40, Afra da bebanta sun yi mugun kyau, ga Ahmad da kyau komai na Abdul Nasir har da dimple, hasken fata ne kawai na Afra. Ko da suka yi 40, satin farko Adamawa suka je gaba ɗaya su har da Ummi da Abba, jirgi suka bi. Sati na biyu Katsina suka je, shi ma jirgi, a sati na uku ne suka je Zaria har da Mami da Fati da ta zo, amma ranar suka dawo. A ranakun ne kuma dare aka mayar da Afra gidanta. Wannan dare Abdulnasir da Afra sun sha soyayya ba kaɗan ba, sai addu'ar Allah bar su tare kawai suke. Kwana ta biyu da dawa Ummi ta kawo mata mai aikinta da kuma mai rainon Ahmad Sa'adatu. Lafiya lau suke zaune, don haka Sa'adatu har Afra ba su da wata matsala, duk da Sa'adatu ba wata babba ce amma ba ta da magana sam, gashi tana kula da Ahmad sosai. Afra ta haihu da wata 2 aka sa bikin ya Suleiman da Humaira. Sati 2 kawai babu sauƙi wajen Afra, yayar amarya ƙanwar ango. Haka Abdulnasir ma babu zama, haka Hafiz da Abdul. Dadi kan lalle zai yi aure, Momi da Inna ma ba sauƙi. Su Momi su yi lefe na gani na faɗa, an zuba kaya kamar me, komai mai kyau da tsada ne a cikin kayan, haka aka kai kaya kowa na ta sa albarka. Biki na ta matsowa, ‘yan uwa nesa irin su Anti Rabila, Anti Shuwa da Anti Umma tun biki na saura sati ɗaya suka iso Najeriya. Ye faɗa ma ɓata lokaci ne, ‘yan Katsina da Zaria, ‘yan Abuja duk sun zo, sai Suleiman Kai Suleiman ya yi goshi, bikinsa ya yi jama'a ba na wasa ba. Haka Fati da familin mijinta duk sun zo, Abdul, Hafiz duk an yi gayyata, babu zama. Babban wa na aure. Inna kam ai walima mai musamman ta shirya wanda su Momi Fauzi, Mom Musa, Mom Ishak ne a gaba. Mami ma ta yi gayyata banda 'yan Katsina har da jama'ar nan na Kaduna, don Suleiman na hannun damanta ne. Ran kamun amarya ta yi kyau, haka ango kamar ka sace su. Afra kam ta yi mugun kyau ita da Ahmad, ga girma da yaron yayi, kowa duban shi yake dan yaron ya haɗu sosai. Ranar Friday aka ɗaura aure wanda dubban jama'a suka halarta, ginin biki ma ya yi kyau. Su Afra, Zara da Husna an sha kyau an haska, Fati kam sai fama da gawon take yi don cikinta ya girma. Can gidan ango amarya ta wanku ta sha kyau, haka Ummi da jama'arta, haka Anti Barka ma. Masaukin baki ta sha kwalliya kawai, gaskiya biki ya yi kyau babu ƙarya. Kafin a kai amarya gidanta, gidansu da kanta aka fara kai ta, nasiha sosai Momi da Dadi suka yi ma amarya. Haka aka yi ta yi da ita. Daga nan aka yi gidanta da shi da ke Government House. Ana kai ta shiryawa aka yi, aka wuce dinner. Shi ma dai an sha kyau an kashe naira. Washe gari buɗar kai kuma aka yi walima, ranar kowa ya watse. Allah ba da zaman lafiya. Amarya Zaria za ta fara zama saboda makaranta, weekend ne zai na kawo ta Kaduna. Farci ma ta haihu, ta haifi yarinyar ta mace. Time ɗin Ahmad ya yi girma sosai, kusan watan shi 5. Har Abuja aka je suna. An sa sunan Momin Musti Rayya, za a na kiranta da Ifra. Haka rayuwa ta tafiya cikin ɗan watanni, kowa na cikin farin ciki da kuma walwala, buɗi da haske da ɗaukaka. Dadi ya same su, haka Suleiman, Abdul, sai Hafiz business ya amshe shi sosai, Abdul Nasir da Afra, Musi da Farci, kowa na cikin kwanciyar hankali shi da iyalansa. Husna ta haihu ita ma baby boy Muhammad, suna ce mai Hammad. Momi da kanta ta ba Abdul Afifa, duk da ya zo yanzu ta shiga JSS 3, da hannu biyu Abdul ya amsa Afifa. Dadi da Inna sun yi murna sosai da wannan haɗi, haka Suleiman, Hafiz, Fati da Afra. Kun dai san Afifa da watanta, so ba wani problem aka samu da ita ba, shi ma Abdul ɗin da ke ba budurwa gare shi ba, duk wani abu babu matsala da aka samu. Da ta shiga SS1 za a yi auren. Hafiz kam yarinyar Uncle Ismail ƙanwar Zainab yake so can Katsina, Rabi'atu, amma Ummi ake ce mata. Yanzu Momi babu ruwanta, lafiya lau take zaune da kowa. Duk 'yan Katsina har 'yan Zaria, ta bar shiga ƙawayen ƙarya. Nan 'yan uwanta su ɗanta duk yaranta su ne ƙawayenta. Anti Zulaiha ta yi aure, wani abokin Dadi ta aura, ita ta biyu, gidanta na nan Shorter Range. Bayan shekara 7, Afra ce zaune a wani falo da ya ji kayan more rayuwa iri-iri, sanye take da super wax ɗinkin fitar down, ta yi kyau har ta gaji. Afra ta yi kiba kaɗan su ba sosai ba, da kun ganta kun ga 'yar gayu kuma mai kuɗi, don yanzu restaurants two gare ta. Sannan Afri House of Cake Ice Cream da ba a daɗe da yin launching ɗin buɗe wajen ba. Ga laboratory da take da shi na kanta. Wani littafi take dubawa. Yara ne su uku na hango, biyu mata wadda da ganin su twins ne, ba za su fi shekara 4 ba. Sai namijin a bayansu wanda bai wuce 6 years ba yana bin su a guje. Twins ɗin suka haye kujera Afra ke zaune. Suna cewa, "Mami, kin ga ya Ahmad ko?" Tsayuwa na gyara da kyau ina kallon yaran dan ɗazu ban ga face ɗinsu ba. Kamar su ɗaya da Afra, komai irin na maman su. Sakin baki ne ina kallon yaran dan sun burge ni sosai. "Mami, kin ga fa ustaz haɗi ne ya zo, wai ba su je ba. Wai ba za su je ba. Anti Sa'a ta musu magana wai o'o." Ya ƙarasa magana yana kanne idanu. Kallon sa Afra ta sannan ta ce, "Oya na jima na juwa, tashi ku wuce ko a fasa zuwa wajen su inna har wajen Ummi, dan Abba ma ba za ku ba. Tunda ba ku son karatu." Cikin sauri suka tashi suka wuce. Afra ta bi su da ido tana murmushi, ta ci gaba da duban takardunta. Tana zaune Abdul Nasir ya shigo falon. Zama ya kusa da ita gami da jan hancinta, aje karatun ta takardar ta yi tana kallon cikin so da ƙauna. "Ina Angel ɗina suke?" Shi ma na gan shi cikin tirikwata da white t-shirt, yayi kira jin daɗi da kwanciyar hankali, ga wani fresh da yayi, dama a banka da handsome ga kuma kuɗi. Suna can suna karatu ustaz ya zo. "Oh, haka ne, sun gama sai mu wuce ko?" Ta yi magana tana ɗaga mai gira. "Ina za mu? Gida mana, yau ai ƙarshen wata, tun jiya Momi Ifra Fati ta ce sun shigo Kaduna." "Haka ne fa, meeting ko?" "A'a, yawo," Afra ce tana miƙewa tsaye. "Zan kama ki yarinya." "To gani kamar a kama amma babu dama," ta ce tana rugawa a guje. Tashi yau bayan ta yana dariya. Bayan su Ahmad da Twins sun gama karatun, ƙara shirya su aka yi cikin designer gown pink color na zuwa peach color, sai wani white hula na gayu, sai takalma masu kyau da aka sa musu kalar gown ɗin.
Har da wani jaka na 'yan gayu. Twins sun bani sha'awa wallahi. Ahmad kam shi daɗin shadda suka saka farare tas, ɗinkin riga tirikwata, suka yi kyau sosai. Afar kam cikin lace na ganta mai uban tsada, black touch red. Sun yi kyau over. Mota suka shiga sai gidan su Daddy. Abdul kam Afifa na iso aka ɗaura musu aure. Time ɗin she was just 15 years. Da farko NNPC yake aiki, Afifa na SS2 ta yi WAEC, result nata na fito, result ɗinta na fitowa shi da ita suka wuce Istanbul. Can Afifa ta yi digiri, inda shi kuma yake aiki da wani kamfani kuma yana school ɗin shi ma. Afifa ta gama school ɗinta, shi ma 2 years kawai ya kammala. Bayan Afifa ta gama karatun ne suka dawo Najeriya. Suna dawowa Abdul ya fara aiki a wani babban kamfani na motoci. Afifa kuma ta zama lauya. Sai da suka dawo gida Najeriya Afifa ta haifi Siyama mai kama da Abdul Sak. Suleiman ma ya yi kuɗi sosai. Humaira kam tana aiki a Ministry of Education. Hafiz ya zama babba ɗan kasuwa. Ƙasa ƙasa yake fito siyo da kaya. Matar shi Ummi kuma nurse ce babba a nursing home da ke nan Kaduna. Malali suka yi direct Kwangarot suka shiga, daga farkon layin gidan yake. Wani katafaren gida ne. Horn ya yi a gate man. Gateman ya buɗe mai ya shiga. A ƙarshe ya parking dan duk an riga su zuwa. Lallai yau mun yi latti, Afra ta ce. Muryar yara suka zana cewa, "Mami, please mu sauka mana." Babu mai fita sai na gama parking. Tare suka fito, yaran suka yi ciki a guje suna kiran sunan 'yan uwansu. Babban falo ne mai girman gaske. Daddy, Musti, Hafiz da Abdul na hango cikin falon. Ƙarasa wajen Afar da yaran suka yi, suka gaida su, gaida suka yi suka amsa cikin fara'a. Abdul Nasir kam sai da ya fara zuwa wajen Inna, Momi, Fati da Afifa da sauran yaran suke, sannan ya wajen su Daddy. Hira aka yi ta yi sai da aka yi sallah azahar sannan suka zauna a makeken dining table da cin abinci. Kowa shigar alfarma ya, Suleiman da Humaira yaran su biyu, Abdul, Khalifa da Maryam, sai Hafiz ya zama ɗan kasuwa sosai shi da matar shi Ummi. Su ma yara biyu gare su, Salis, Hanif da Aliyu. Abdul da Afifa kam Siyama ce kawai da su, sai Fati da musu yaran su uku, Ifra, Khadija, Afra suka sa suna, sai Khalid da suka yi duk ƙarshen wata su huɗu da ƙarfafa zumunci. Bayan sun gama nasiha Daddy ya kamar yadda ya saba, sannan suka cire mutanen da za su kai haji a wannan shekarar. Bayan sun gama aka rufe taro da addu'a, kowa ya ɗau iyalansa. Suleiman da nashi iyalan gidan Ummi suka yi, haka Abdul Nasir ma nashi iyalan. Abdul da Hafiz kam nan gida aka bar su tunda su 'yan gida ne. Haka rayuwa ya ta tafiya, buɗi, ɗaukaka da kwanciyar hankali kowa ya same shi. Duk bayan wata 2 suke zuwa Katsina tare da 19 na arziki. Afra, Sister Afra ma 2 months ya rage a aurenta, a Saudiya za su zauna da mijinta. Sai Fahad ya kusa kammala masters ɗinsa yana US. Momi da Mami sosai suke zumunci a tsakaninsu. Yanzu Momi babu ruwanta, ta yarda da duk yaro na kowa ne. Gidanta fal da 'yan mata da take riƙewa na 'yan uwa, kowa kirki take mai kuma lafiya take zaune da kowa. Bayan bikin Arfa ne gaba ɗaya suka wuce Umara har da su mama. Uncle Junaid, Uncle ƙannen Daddy, Aunty Zulaiha, wannan karan har da Zainab da mijinta Muhammad da yaran su Masjid. Ga suna na Aziza, Inna Safiya dai 'yan uwa da yawa. Sati 2 suka yi duk suka dawo Najeriya, amma ban da Afra dai Abdul Nasir za su je New York. Abdul na son Afifa kuma yana kula da ita, haka ita ma kasancewar goyon Afra yasa baya samun matsala daga wajenta. Daddy, Momi, Ina da sauran 'yan uwa kowa na sa albarka a rayuwar auren su. Fatima alhamdulillah sai godiya Allah, bata da wata matsala. Haka ma Hafiz alhamdulillah. Afra kam ta daban ce, kullum mijinta ƙara santa da ƙaunarta yake, haka dangin mijinta ita ma kyauta tana kyautata masu sosai ba kaɗan ba gami da girmama su. Afra kam ta yi kuɗi ta kuma yi suna sosai, Abdul ma haka, Mami kullum cikin alfahari take da su. Haka Daddy da Momi, komai dai masha Allahu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan aka kawo ƙarshen wannan littafi, wato Ɗan Hakin da Ka Raina. Allah sada mu da alkhairinsa, amin.
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.